Wata sassayen ajiyar zuciya ta sauke lokacin bata yi ƙoƙarin hana shi abin da yake ɗan yi, don ita ma ta yi kewar shi. Cike da soyayya da suke ma juna suka rayu suna cike da kewar juna. A tare suka yi wanka. Maryam sai wani kumbure-kumbure take da shagwaɓa. Dariya Abdullahi ya ce yarinya ta sha daɗi, amma da alamun bai ishe ta ba. Matashin kai ta buga mishi tana dariya, shi kuma ya tsaya kallon kumatunta yadda suka lotsa, dimple ɗinta ya fito sai wushiryanta wadda ta fi komai burge shi. Tsagaita dariya yayi ta ɗaga gira. Ya aka yi ne kallon fa na menene? Na kin ji daɗi ne kuma baki so a faɗa, ya bata amsa yana mai daidaita hular kanshi. Murmushi yayi ta yi ta kwanta tana latsa waya, shi kuma ya matsa goshinta ya fita. Contact ɗinta ta shiga sai lambar Raina ta lalubo, bata ɓata lokaci ta danna mata kira har sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Kwalliya ke ƙawalliya ke baki neman ke nema na ko yau wajen 2 weeks ba mu ga juna ba, cewar Maryam tana dariya. Ba ita bace, tana can wajen lalle, ta bar wayar. Cike da mamaki, wai Raina da kullum suke faɗa akan mata lalle tace bata so shine ake mata yau lalle kuma Raina ce ta yarda aka mata lalle. Saurin katse ta wadda ta ɗauki kiran ta ce eh, lallen bikinta ne, ko bata gaya miki yau aka ɗaura auren ta ba? Kamin ta bata amsa credit da suka ƙare. Hijab ta saka ta fito falo tana mai cewa Ammi wai Raina goron da ta gani gaban Daddy ya hana ta ƙarasa. Tasowa Ammi ta yi ta zaunar da ita, ki yi haƙuri baby, tun can dama Allah ya ƙaddara mijinki guda za ku aura ke da Raina. Tun farko na ɓoye miki wacce zai aura ne don kar ki shiga damuwa. Ki sani babu abu da Allah ya gindaya zai faru gaba face sai wannan abun ya tabbata. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka sauka a kuncinta wanda ta rasa na murna yau Raina ta yi aure, abin da kullum take da burin gani, don Raina ta kasance mai yawan sha'awa kuma tunda take babu saurayin da ta taɓa cewa yana son ta, duk da tana da kyau. Wani sa'in zuciya na ruɗar ta ga fara zina, amma Maryam ke hana ta, ko kuma na kishin mijinta. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, shine abin da Maryam ke nanatawa. Kamin ta miƙe tsaye wani jiri ta ji ya ɗibe ta, lutai za ta faɗi. Ammi ta tare ta, ganin bata lumfashi yasa suka lallaɓe ta a ruɗe suka kai ta asibiti. Jini Ammi ta gani a jikin kujerar mota, ga saura a zaninta. Wani irin ihu Ammi ta yi wanda bata san ta yi ba kamin ta fara nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan jim kaɗan nurse ta fito ta ba su ordinance na maganin da za a siyo. Daddy ya amsa yayin da Ammi ta fara ziriya cikin asibiti. An ɗauki lokaci mai tsayi kamin a turo ta cikin gado ana maras lafiya aka kai ta wani room. Farar takarda doctor ya miƙa ma Daddy kamin ya ce ina mijinta ne? Sai yanzu suka tuna da ba a ma shaida ma Abdallah ba. Bai nan, wani abu ne? Ammi ta tambaya. Tana da shigar ciki ne na sati guda da 'yan kwanaki, sai dai sanadiyar firgici ya sa cikin fara zubewa. Mun yi nasara, sai da shi in ta tashi za mu sake yi mata scanning. In kuma mijin ya zo a ce ina neman shi, don shi ma yana da laifi. Mace mai ciki ba ko da yaushe ake zuwan mata ba, in yayi ganganci cikin na iya zubewa. Kanta Ammi ke shafawa tana tofa mata addu'o'i bayan ta sanar da Abdallah. Suna asibiti kamar an jeho shi ya shigo ɗakin. Daddy na bayan shi. Ammi me ke damunta? Cewar Abdallah yana mai zama bakin gadon da take kwance. Me fa zai dame ta in ba wannan auren naka ba? Ka tsiro ba gaira babu dalili. Wallahi sa'ar ka guda likita ya ce cikin bai zube ba, da ba zan sake maka magana ba. Ido Abdallah ya fito ya ce ciki, ciki Ammi? Yadda yayi magana a ruɗe ya ba Ammi mamaki da kuma haushi. Sai ta ce ka tashi, doctor na neman ka, inda kana son cikin ai da ba za ka yi ganganci haka ba. Sama sama Abdallah ke jin ta, baby kawai yake kallo yana duba tafin hannunta, ganin da gaske cikin dai gare ta kawai sai ya rungume ta ya sumbace ta a baki. Karaf Maryam ta riƙe mishi lips ta shiga tsotsa, sam ya manta da su Ammi ya biye mata. Da sauri ya cire bakin shi yana fitar da numfashi ya fara kallon ɗakin wayan babu su Ammi. Ƙuri suka yi ma juna da a lokacin ta tashi. Hancinta ya ja kamin ya ɗora hannun shi kan mararta yana shafawa, yana jin son cikin jikinta har ƙasan zuciyar shi.
Ta ido suke magana, sarai ya gane kallon me take mishi na irin me yasa ka aure ta ba tare da ka gaya min ba. Sun ɗauki lokaci haka doctor ya shigo, ya ƙara ma gudu, ya tambaye ta abin da take, tace babu, sannan ya yi ma Abdullah jawabi abubuwan da ke bai kamata da yayi ba, sannan ya ɗaga mata ƙafa har cikin yayi ƙwari. Amma doctor, nan da one week ai yayi ko? Turo ƙofa aka yi da sauri duk suka juya. Ammi ce take wurgo ma Abdullah wani kallo, ashe duk abin da ake tana ji. Ka shiga hankalinka, in ba iskanci ba kai ma ba likita ba ne, ai ka san abin da ya dace. Su so sake Abdullah ya ce, Ammi. Hararen shi ta yi tana mai ƙarasowa gun Maryam da ke ƙoƙarin tashi, taimaka mata ta yi ta jingina da jikin bango. Ƙirjinsa kiran sallar la'asar ya sa shi fita. A can masjid ɗin ne bayan sun gama sallah Dakta ke tambayar Abdullah, dama kai ne? A'a. Kai kawai ya ɗaga mishi yana murmushi. Yau ne na fara aiki a cikin asibitin, sai yanzu na ji nurse na fitar na fira an kawo Mrs. Abdullah. To me yasa baka gaya min kai ne ba? Cewar doctor. Na zata ka sani ne dan ranar da ka zo na ga kun fita da Dr. Lawan, abokin Daddy na ne. Shi ke ɗaukar sababbin ma'aikata. Na zata ya gaya maka, cewar Abdullah yana murmushi don sam bai da girman kai irin na ɗiyan masu kuɗi. Ina fa ya gaya min sunan naka ma don ya kasance sunan asibitin ne. Dariya Abdullah ya kamin su wuce ciki suna tafe suna hira. A ɓangaren Raina kuwa, bayan an gama mata lalle, Innani ta aiko kiranta ta fara gwada mata wasu irin magani yadda za ta yi aiki da su, sauran kayan mata, sauran kuma na gidan boka. Na cikin robar tun gobe za ki yi amfani da shi. Ki matsa shi a gabanki, muddin ya kusance ki ba zai ƙara jin daɗin wata mace ba, cewar Balaraba wacce bata daɗe da zuwa ba, tana kwance bisa gado daga ita sai ɗaurin gaba kamar gidanta, ta wani saki cinyoyi ga fili kai kawai Raina ke ɗagawa. Dundu Innani ta kai mata baki, magana ne zaki wani rinƙa ɗaga min kai kamar ƙadangare, cewar Inna. Haba, irin kunyar nan ce ta amare, ki ƙyale ta kawai, Balaraba ta faɗa daga can kwance. Ita dai Raina bata ce komai ba, ta kwashe kayan ta maida cikin leda, cikin trolley ta sa ledar ta fice waje. Da sauri na ta yo kan Balaraba tana shafar ta. Haba ƙawa, irin wannan ai sai ki sa na zauce gaban yarinya ta, ta faɗa tana haɗiyar miyau kamar mayya. Don Allah ki bar ni na huta, duk a gajiye nake, zuwa dare sai mu, cewar Balaraba tana gyara zaninta. Wani mugun kallo Innani ta jefa mata kamin ta ce, wani irin bari in bari da daddare kanki gudu kuwa, ko kin mance da sharaɗin? Innani ta faɗa tana mai yaye zaninta suka fara masha'arsu. Sun ɗauki lokaci kafin su tsagaita. Rungume ta Innani ta ce, na yi missing ɗinki sosai, ko ranan nan da ƙyar na yi barci da ban same ki ba. Don Allah nan gaba kar ki je da Muktar in za ki fito. Don ture ta Balaraba ta ce, ni jarabar ki ce ban so, na kusa gama aiki na na rabu da wannan banzan auren da aka jona mini. Tana maganar ne tana mai ɗaga gadon, duk da Innani ta ji zafin maganar dannewa ta ce, ina ne zaki wai? Wanka zani in yi sallah. Cike da mamaki Innani ta ce, yaushe kika fara sallah? Ban sani ba. Ko kin musulunta ne? Cikin jin haushi Balaraba ta ce, yo da kafira ce ni? A'a ban ce, amma meye matsayin wanda rabon shi da ya dubi gabas an fi shekara? Har ya mata za ta yi ko ma dai menene, ai ke kika ja min. Wallahi duk cikin abin da aka gindaya min ba abin da ya fi ɓata min rai kamar na barin sallah. Ta ida magana cikin tausayi. Dariya Inna ta sheƙe da ita. To in banda abinki, ina kika taɓa ganin wanda aljanu za su biye maka suna maka abin da kake so kuma su yarda ka yi alaƙa da Allah? Ɗan shiru Balaraba ta tana nazarin maganar Innani kamin ta fice. Shiru ake kamar za a kai ta wajen gasa. Wata fitinanniyar gezina ce ta faraso wadda aka mata aiki na jan zare da purple. Sosai ɗinkin ya amshi jikinta, ƙamshin jikinta kawai ni'ima ce don barin turare Inna ta yi mata kamin su taru ita da Balaraba su yi mata nasiha, wacce da ita da babu duk ɗaya, don babu zancen ki ma mijinki biyayya ko ki zauna lafiya da abokan zamanki, sai dai akasin haka. Motoci akan amarya wasu bed masu tafi don Innani bata da yarda balle har ta yi wasu mutane da yawa.
Gida na gani na faɗa ne aka kai Raina ne ƙawayenta 'yan ƙarya sai ɗaukar hoton ake ana ajiyewa a status. Bayan kowa ya watse aka bar amarya ita ɗaya. Cilli ta yi da mayafi ta je bakin madubi tana kallon kanta kamin ta cire kayanta shigar dole. Wanka ta ta shirya cikin wasu arnan kayan barci wanda da su da babu duk ɗaya. Feshe jikinta da yi da turaren boka, sannan ta ɗau fafom tare da shafa man da Balaraba ta kawo mata na matsi. Turo ƙofa kai tare da yin sallama, sai dai bai ƙarasa yin ta ba. Sauran ta leƙe a maƙoshi sakamakon arba da ido shi suka yi da kyakkyawan surar Raina. Yawu ya haɗiye ya shiga da shigowa ciki yana mai ajiye ledar hannun shi. Tsaye ya yi ƙyam tana kallon reaction ɗin shi kamin ta fara takuwa tana girgiza jiki. Suman tsaye Abdallah ya lokaci ɗaya ta tsaya a gaban shi tana zagaye bakin shi da yatsa. Ajiyar zuciya sauke jin turarenta mai kashe jiki da sanyaya zuciya. Maso maso juyawa ta yi ta nufi ƙofar fita, ya bi bayanta da kallo yadda chef ɗinta suka fito. Dawowa ta yi da ƙaramin tire a hannunta, ledar da ya shigo da ita ta jawo ta buɗe, gasassun kajin Monguno sai tururi suke. Abin da ango ya kamata ya yi ma amarya ita ta yi ma ango, shi ne ya ciyar da shi da hannu har suka ƙoshi. Tana lura da yadda yake samun canji amma ta sha sai ma wanke bakinta da ta yi ta haye bed. Abdallah ya koma kamar wani sakarai, ya kasa taɓuka komai, da ƙyar ya rage kayan shi ya shiga wanka. Dariya Raina ke yi ƙasa-ƙasa ganin yadda tawul ɗin jikin shi ya toni asirin shi na halin da yake ciki. Sallah ya so su yi amma sam bai ji zai iya ɗaurewa ba. Wutar ɗaki ya kashe ya zo ya kwanta yana mai jawo ta tare da sauƙe sauƙe ajiyar zuciya. Lumshe ido Raina tayi tana karɓar saƙonnin da ta daɗe tana jiran kamin ta fara maida mishi. Sosai ya samu nutsuwa sai sa mata albarka yake kamin ya fara lashinta. Munafukar luf ta yaye jikin ta yi cikin ƙirjin tana shishsheƙa. Wani barci ya awon gaba da su. Asuba ta gari. Kallo guda za ka yi mata ka gane ta yi kuka kuma tana buƙatar yin barci, sai dai hakan ne ta ƙi samuwa. Ina kwana Ammi, furta da muryarta da bata fita. Murmushi Ammi tayi kamin ta amsa mata tana mai haɗa mata Lipton. Wannan ya sha karamfari. Karɓa tayi tana kurɓa a hankali har ta shanye ta kwanta bisa salon. Ammi kuma ta koma kicin. Yanzu na can rungume da ita, ƙila ma yana mata wanka don na tabbata Abdallah ba zai ɗaga mata ƙafa ba tun da daman shi kwancan bai kwanan banza. Maryam ta faɗa a zuci tana mai goge hawaye da suka zubo mata. Sai kuma ta yi murmushi. Raina, burinki ya cika, kin auri irin mijin da kike so. Na san mijina ya haɗa komai, abu guda da baki so kuma shi Allah ya bashi shi da yawa, gashin ƙirji. Duk a zuci ne take wannan magana kamin kuma ta miƙe zaune. Allah ka sa ta aske shi, ta faɗa. Kar ta sa shi ya aske, ta faɗa fili. Fitowa Ammi ta ce magana kike ko a baki abinci kamin ta yi ma miki ta yi ba ɗin. Kai ta girgiza tana mai tashi ta nufi ɗaki. Wani tausayin ta ne ya kama Ammi sai ta ji ƙwalla na ciko mata ido. Ɗaki ta shiga ta kwanta kan bed ta rungume matashin kai a ƙirji tana jin wani irin son mijinta da kishi. Tashi ka fita kai ka bar ɗakin nan. Ta taso mata a haka barci ya awon gaba da ita. Gashin kanta wanda yake a barbaje ta ji ana shafawa. Abdallah wanda ke zaune cikin ƙananan kaya da sauri ta tashi zaune ta kuma ya jawo ta jikin shi yana shafar bayanta. Dan janyewa ta daga jikin shi ta ɗora hannunta ga rigar shi ta shiga balle maɓallan, bai dakatar da ita ba har ta gama. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai zura hannu cikin farar ƙaramar rigar shi ta ciki. Ina son wanga abun, please kar ka aske shi, ta faɗa muryarta na rawa. Na sani, shi yasa na hana ta askewa. Da sauri ta kalle shi har ta ce ka aske ko? A'a dai ta ce bai burge ta. Hannunta ta fito tana shirin sabka ya maida ta ta kwanta. Ina son ganin lafiyar baby Junior. Kwantarwar da ta yi ya ɗaga rigarta yana shafar cikinta. Daga bakin ƙofa suka ji Amina cewa wannan shirun yayi yawa Abdallah, uwar me kake da baka fito ba? Ammi ga mu nan zuwa, ya faɗa yana mai maida mata rigarta. Daidai falo suka dawo. Ammi ta gabatar musu da abin karya shi ke bata Maryam a baki har ta ƙoshi. A ɓangaren Maryam Raina kuwa ba ƙaramin haushi ta ji ba da Abdallah ya banzatar da maganarta da ta ce mishi ta tsani gashin ƙirji, sai bai ce mata komai ba, yayi kamar bai ji ba. Abin ƙarin haushin ko 'yar kyautar nan ta amare bai bata ba.
Fitar shi ma tun da safe ta ji haushi ne, sai dai babu yadda za ta yi. Innani ta kira, bugu biyu ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne Innani ta gaya mata za su.
Kyafkyafta ido Amira ta fara yi, sai hawaye shar. Shekar kukar ta ce ta sa Malam Nura sanin kuka ne take. Da sauri ya ce, tashi ki tafi Amira. Na fitowa bata zarce ko ina ba sai gida. A zaune ta tarar da Anna tana gyara waken ƙosai na gobe. Ba sallama ta shigo gidan tare da cilli da hijab da niqab ɗinta, ta fashe da kuka cike da tashin hankali. Anna ta fara tambayan ta lafiya. Na gaji, na gaji Anna, dole ki gaya min wacece ni ko kuma wallahi na bar miki gidanki. Dafe ƙirji Anna ta yi. Amira, yaya ta ina kike so in fara? Ki bari har ki ƙara girma kin ji ƴata, Anna ta faɗa tana shirin dafa Amira, amma ta goce ta yi hanyar waje. Ki dawo zan baki, ciwon dai bai barin kai ayi gwara ya kashe ka ka huta. Dawowa Amira ta yi ta zauna kan tabarma. Amira, zan gaya miki kaɗan daga cikin abin da na sani. Asalin labarin. A Damagaran an yi wani shahararren malami mai fatawa mai kuma riƙo da addini. Nasir shine sunan shi, wasu kuma suna ce mai Malam Nasir. Shaharar shi da ta yawa yasa aka koma kiran shi da Malam mai ruwan ikon Allah, domin yana ba da magani sosai kuma ana dacewa. Malam Nasir na da mata guda ɗaya tal mai suna Rumaisa, sai dai da yawan mutane suna kiranta da Rumai. Tun da suka yi aure sun kwashe shekara 10 ko ɓatan wata Rumai bata taɓa yi ba. Son da Malam Nasir ke yi mata ne yasa dai bai ɗauki wani abun babba ba, sai dai ya ce lokaci ne bai yi ba. Duk surutan mutanen ba su damun shi, don wasu har magana suke yaɗa mishi in kura na maganin zawo ta yi ma kanta. Shine habaicin da ake mishi, haka ma matar shi. Ni ban ga abin kuka a nan ba, komai fa nufin Allah ne, ta yiwu kuma Allah ya jarabce ni ne don ya gwada imanina. Sanin kanki ne mutane da yawa wurina suke amsar maganin haifuwa kuma sun dace, cewa Malam Nasir yana lalashin matar shi da tun da garin Allah ya waye take kuka. To Malam, sai mu je wani gun mu ma mu nema ga Mabaruka nan sai baiwa mata magani take suna haihuwa. Ni saurin katse ta yi, Allah sawwaƙe, da in barki ki shiga maganin 'yan bori, ai kam maganin ta na yi kan son gado ta yi. 'Yan bori gaskiya ta yi ma kanta maganin da za ta samu miji mana, cewar Malam yana mai ficewa makarantar rana wadda yake koyar da almajirai. Fitar shi ke da wuya ta zumbuli hijab bata zarce ko ina ba sai gidan Mabaruka. Wani gida ne na jar ƙasa, tun daga soron gidan zaka gane sun yi bankwana da hanyar Allah. Kawanni ne irin na manyan bisashe da kwankwan maya. Sai wani hoton ƙaton aljani jawur da shi ya fiddo haƙora waje da zallan akaifu. Zuciya na bugawa ta ƙarasa ciki tare da yin sallama. Ba a yin wannan abar a nan gidan, ki bar kawo mana Allah cikin gidanmu. Ki cire takalmi ki shigo, ta ji wata murya daga can cikin wani kutuɓu na faɗa. Takalmi ta cire ta shiga tana mai fidda niƙab. Dariya Mabaruka ta kece da ita kamin ta tsagaita. Matar malam da kanta, haha, dama na rantse dole sai kun zo neman taimako na, tunda ya ce zai ja da mu sai mun ga bayan shi. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, Rumai ta furta. Ke ba a nan gidan ba, ke matar malam da ke da shi duk sai mun yi maganin ku, cewar Mabaruka. Tana zaro ido waje. Ta Allah ba taku ba, eh gaskiyar malam da ya ce in bori gaskiya ki ma kanki maganin samun miji, Rumai ta faɗa tana mai ci gaba da ambaton sunan Allah. Da ta dawo gida kuka ta fashe da shi tana da na sanin zuwa. Maganar Mabaruka kuma ya tabbatar mata da akwai wani ɓoyayyen sirri da malam ke ɓoye mata, shi yasa bai san ko sunan unguwar da Mabaruka take ambata. Tana cikin wannan zulumin ta ji kamar an gitta ta gabanta an wuce, sai kuma ta ji kamar ana jan hijabin ɗinta. Wani tsoro ne ya darsu ana mata bincike cikin ɗaki. Ta zabura ta ɗiba sai ta ga tsintsiya ta miƙe da kanta tana shara ƙwat ƙwat. Tukunyar da ke bisa murhu na buɗe kanta ta rufe kuma da gudu ta nufi hanyar waje. Ƙyauren gida ya ba da gam ya rufe. Cak Rumai ta tsaya zuciyarta na halbawa tana kallon ikon Allah. Duk addu'ar da ta zo bakinta take yi
Kamin tayi ta nanata ayatul kursi nan komai ya dawo daidai. Tsintsiya ta faɗi ƙasa, ƙyaure kuma ya buɗe ƙasa. Shiga ɗaki tayi, a tsakar gida tayi zaune tana lazimin da bata shirya ba. Can sai ga malam ya shigo. Can sai ga malam ya shigo, kallon ta yayi ganin tayi zuru-zuru ta rabka uban tagumi, tausayi ta bashi. Tsugunnawa yayi ya cire mata tagumi, "Kiyi haƙuri, komai lokaci ne, ko magani da kika ga ina ba da kuma dacewa to da nufin Allah." Wasu hawaye ne suka zubo mata tana mai sake nadamar zuwa gidan boka. Murmushin dole ta ƙirƙiro ta jinjina kai, sai kuma ta ce, "Na gode ma Allah da ya bani miji mai imani wanda ya maida komai na shiga Ubangiji. Haƙiƙa mashkurai sun yi babban asara, mashirikai sun yi babban asara har suke